Jikar Baushe kashi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabin rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Jikar Baushe a shirin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ɗagowa ta yi da nufin yi mai magana a rikice ta ji ta kasa furta koda kalma guda. Shigowar malamin cikin aji ce ta saka shi duba ta tare da kiran wata nurse domin makaranta a cikinta akwai asibiti. A shirin da ya gabata idan masu saurare kuna bibiya ta auren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan ta farfaɗo mai da ita gida aka yi hankali a tashi momin ke tambayar ba'asi na abun da ya faru. Sai da suka shaida mata jikinta ne ya yi tsanani har jininta ya hau. Aka bar akan wai a barta ta yi kwana 2 sai ta zo makaranta. Ɗakin momi ta koma ta kwanta tana tunanin ko ina Junaid wani hali yake ciki a yanzu oho. Momi kuwa tunani ta hauyi ko dai ta ga sakin da Asim ya yi mata ne. Yinin ranar da tunaninsa ta yi ne, ji ta yi ta riƙa yi ina ma ta samu dama kawai ta gudu ta je ta gano shi ta dawo. Amma ai baki san gidansu ba, wata zuciyar ta yi saurin gargaɗinta a lokacin. Ba ita ta samu ta kwanta ba sai da malaminta mai koya mata makaratun addini ya taho. Cikin dare ta ji kamar ma ana taɓa ta, da sauri ta buɗe idanuwa tare da kallon momi da ke a gefenta. Komawa ta yi ta kwanta, sai dai bata jima da kwanciya ba ta kwala wani ihu tare da faɗuwa daga saman gado tana kiran Junaid, Junaid. A gigice momi ta farka daga bacci tare da rirriƙe ta a lokacin. Ruƙayya, Ruƙayya lafiyar ki kuwa? Me ya faru ne? Ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin ɓamɓare ta a jikinta. Ita kuwa ƙara sake soke kanta take a jikin momi domin dai ba ƙaramar firgita ta yi ba. Momi kuwa hankalinta ƙara tashi yayi ta hau tofa mata addu'o'i babu ji babu gani. Ba a ɗauki dogon lokaci ba bacci yayi awon gaba da ita. Anya kuwa ta samu lafiya? To ko dai iskokan ba su rabu da ita ba ne? Kai a'a, in gari ya waye zan kira malam in sanar da shi halin da ake ciki. Da wannan magana ta kwantar da Ruƙayya a gefenta tana ƙara tofa mata addu'o'i ganin yadda take ta sauƙi ajiyar zuciya. Gabanta ne yanke ya faɗi ganin wani irin ƙatoton muzuru baƙiƙirin ya fito ta tagar ɗaki. Ita kanta sai da ta ji tsoro ya yi mata darar mikiya a lokacin. Alwala ta yo tare da tayar da sallah tana ta roƙon Ubangiji ya daidaita lamura tsakanin Asim da Ruƙayya. Ga kuma wata sabuwar matsala ta sake kawo musu farmaki. Ko da gari ya waye duk inda momi ta zo ɗaukar waya ta kira malam sai ta ji ta sha'afa. Duk inda ta so ta ɗauki waya ta kira malam sai ta ji ta sha'afa. Zaunar da Ruƙayya ta yi a gaban mahaifiyarta. Ruƙayya, kada ki ɗauke ni a matsayin surukarki, domin ke da Asim a matsayin ‘ya'yana na ɗauke ku. Zan tambaye ki ne a matsayin uwa. Me ya faru da ke jiya da daddare? Waye kuma Junaid? Ras ta ji gabanta ya faɗi. Ɗan makarantarmu ne kuma abokinsa. Salati mahaifiyarta ta warabkawa. Samu abin da zaki mana kenan. Duk da ban jima da shiga addinin musulunci ba, amma na san ma ba a abota tsakanin matar wani da matar aure. Matar aure da wani. Malam ya bani ilimi daidai gwargwado. Momi dai mutuwar zaune ta yi, anya ko dai ta san Asim ya mata saki uku. Kai a'a, domin ina da tana da tabbaci, tana tabbaci ma bata ga takardar ba. Da sauri Momi ta riƙe mahaifiyar Ruƙayya da ke burin dukanta. Wannan lamari duk mai sauƙi ne, ki bari yanzu bata da lafiya kuma na ga ba laifi ba ne, ki ci gaba da abota da shi amma ki kula sosai kin ji? Duk wata alaƙa da ke tsakanin mace da namiji dole sai an sa kulawa, ki kula kin ji? Ta ci gaba da mahaifiyar Samu ta tambaye ta cike da mamaki, ta ci gaba fa kika ce, ta ci gaba da abota da namiji? Eh, ta ci gaba ba matsala. Nan gaba zan faɗa miki abun da ya faru amma ku bani lokaci. Gogar taku kuwa dama mami ta sai mata sabuwar waya, don haka Dije ta kira, ba a yi awa ɗaya ba sai gata ta bayyana. Besti, wannan zaman gidan amsar ki yayi, kin ga wani haske da kika yi? Wannan zaman gidan amsar ki yayi, kin ga wani haske da kika yi kuwa? Kin yi kyau sosai. Zallan kyau ne tsagwaron sai fito a gare ki.
Kamar wata mai ƙaramin ciki, anya. Ke, ni ajiye wannan wasan, ina Junaid? Yana zuwa makaranta har yau? Ya tambaye ni? Bai ce ina nake ba? Ai tun ranar da kika bar zuwa shi ma ba mu ƙara ganinsa ba. Amma fa yau a hanya ta ta zuwa makaranta na gan shi a saman mashin. Shi ne ma ya kawo ni gidan nan, gashi can a waje ya ce ki leƙo ku gaisa. Zumbur ta miƙe ta zura hijabinta ta yi waje. Cike da mamaki take binta da wani kallo, anya ƙawarta bata zurma da yawa ba kuwa. Da aka ce ga Junaid shikenan sai ta wani rikicewa, ta wani tsalle, ta wani dire ta ce wai za ta tafi. Jikin Momi bai bata ba, domin dai haka ma Dija ta ce mata dan makarantansu ne ya zo duba ta. Ta labule momin ta hango su yadda suke tsaye tamkar saurayi da budurwa. Junaid kuwa labari sosai ya balle tsakaninsa da Ruki, shi ya saka ta ta manta ma da kowace damuwarta da take ciki. Hakan nan ji ta yi ina ma ta bi shi kawai su tafi. Duk yadda hankalin Momi ya tashi jiya, to na yau to ya fi tashi so 170,000. Hakanan ta ji bata yarda da shi ba kwata-kwata, bai yi mata kama da Hausawa ba, kai hatta cikin Larabawa ma wannan mutumin ba abun yarda ba ne. Domin akwai alamar ba ɗan adam ba ne. Ba su suka tafi ba sai wajen ƙarfe 4, shi ma sai da momin ta fita wurinsu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, soyayyar Junaid na ƙara shiga zuciyar Ruqayya. Shekara na ƙarshe suke a makaranta, sun fara shirin zana jarabawa na gama secondary school. Abun da momi bata sani ba shine sam Asim baya kiran Ruqayya, ita ma kuma haka bata kiran shi. Kasancewar Allah ya yi mata baiwar gane karatu ga kuma mai koya mata a gida, jarabawar bata zo mata wani da wahala ba. Matsalar ta guda ɗaya shine ina za ta riƙa ganin Junaid. Shikenan shine matsalar. Shekara kwana sun gama exam har sun zana jarabawar JAMB. Sai jiran fitowar result ɗinsu domin su shiga jami'a kawai suke. Babban jin daɗin Momi, Asim ya ce mata yana nan zuwa ganin gida a yanzu. Ruƙayya kuwa duk da ta san a ranar Asim zai dawo, amma ko a jikinta bata damu ba. Ƙarshe ma cewa ta yi ba za ta je airport ba, ita ɗaya suka bari a gida. Kowa ya tafi tarban shi amma banda ita. Kai tsaye kiran Junaid ta yi tare da fesa wanka cikin ƙananuwan kaya da Momi ta sai mata jiya a gift. Riga da wando ne, riga belt gare ta rigan a daidai tsakiyar ciki, sai kuma wando wanda bai matse ta ba amma kuma ba za a kira shi da wargajeje ba, domin ba irin tafkan wanduna da mata suke sa su ta yawo a cikin nan ba ne. Mayafi ta ɗauko tare da feshi dukkanin jikinta da turare da Momi ta yi mata gargaɗi kada ta sake ta shafa shi sai in dai suna tare da Asim. In kuma ta kuskura ta shafa ba sa tare da Asim, to za ta yi maganin ta. Gashinta ne ya riƙa yawo a bayanta cikin tafiya ta ɗaukar hankali ta ƙarasa wurin shi. Shi kuwa tun bayan fitowarta baki sake tamkar dolo solo biyo ya riƙa binta da kallo. A karo na farko ya ji wani abu ya ɗarsu a cikin zuciyarsa, ji kake dam. Ɗis. Lafiya kuwa? Ta faɗa tare da kaɗa mai hannuwa irin alamar kwarkwasa ɗin nan. Firgigi ya farka tare da kafe ta da ido. Kafe juna suka yi da ido ba tare da sanin su Momi sun dawo suna ta kwala mata kira ta buɗe gate ba. Firgigi ta miƙe tare da buɗe gate ɗin. Karab idonta ya haɗu da na Asim. Basarwa ta yi tare da komawa kujerar kusa da Junaid ta zauna abunta. Asim ko kallon farko ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. Ina Momi ta samu wannan black beauty? Karo na farko da ya ji ƙaunar wata ɗiya mace ta ɗarsu a cikin zuciyarsa. Tunda ba mu bi shi can garin su ba. Dariyar mugunta Momi ta yi domin dai ta lura hankalin Asim yana kan Ruqayyat. Haka suka shiga falo amma bai daina waigen yarinyan ba, sai kallon ta yake ya juya kamar mai ɗan taɓa wandon shi ko ɗan taɓa wani abu sai ya kallo ta. Kamun su shiga cikin asalin gida ya kalle ta ya kai sau 7,000. To na rage sau 3,000. A falo suka zauna, Momi na tambayarsa ya aka yi bai yi shekara 6 ba ya zo gida, ko sun samu wani hutu ne daban. A'a Momi, mun yi hutun makaranta ne shi yasa ma na samu damar zuwa. Amma Momi, ina samu ko tana makaranta, kuma wace ce kyakkyawa na gani tsaye da wani a bakin gate? Ya ƙarasa magana tare da sosa ƙeya. Kallon kallo suka yi tsakanin mahaifiyar Ruqayya da Momi. Ruqayya ce bai gane ba da ya wuto a bakin gate ko me yake nufi. Asim, shekara 6 fa kai a ƙasar waje. Har ya kai kamar ta samu, ita ce fa ka baro a bakin gate.
A gigice ya miƙe, samu dai matata ta sunna ita ce tsaye da wani a cikin wancan shigar. Yana kaiwa nan ya miƙe tamkar kububuwa. Bai dire ko ina ba sai a gabansu, bai ɓata lokaci wurin cin kwalar Junaid ba. Kai wani irin jahili ne mara hankali da zai riƙa kula matar wani. Baka san ita ɗin mallaki na bace? Na rantse da sarkin da ke busa min numfashi. Ko ka fita a gidan nan ko kuma in yi maka mummunar illa tare da miƙa ka ga hukuma. Ya ƙarasa magana tare da haɗe shi, ya haɗa shi da bango, ji kake dam. Ka sake shi. Asim, ba na son ka, ba na ƙaunar ka. Ka ma manta wace ce ni? Baka mummunar baka mummuna ‘yar ƙauye da mahaifiyarta ta liƙa mata? Ta liƙa maka dole? Ka manta? Jin abun da take ta faɗa, sakin Junaid ya yi tare da yin kukan kura ya ɗauke ta da mari. Ƙarya yake, wallahi dole ki so ni domin ni ne mijinki, mallakinki. Ke mallaki na ce. Ya ƙarasa magana tare da fisgar hannuwanta da ƙarfin tsiya ya nufo falo da ita. Irin riƙon da ya yi ma hannuwan nata tuni azabar zafi ta rikita ta, ta fara ƙoƙarin ƙwace hannuwanta, amma ina, ba riƙon wasa ya yi mata ba, sosai sosai ya riƙe ta. Mama, Momi, a gaban idon ku wani katon banza ke tsayawa da matata. Me yasa Momi? Me yasa za ku bar shi? Matarka fa kace Asim. Ta buɗe kun to buɗe kunnuwanka da kyau ka saurare ni, wannan ba mallakinka ba ce, ta bar ka bari na har abada. Ka sakar mata hannuwa kafin ɗauki mummunar mataki a kanka. Babu shiri ya saki hannuwanta tare da haye mata takalar bene zai nufi ɗakinsa. Don muddin ya tsaya tsaf zuciyarsa za ta iya bugawa ya mutu. Dakata Asim. Ya tsinka muryar Momi na faɗa. A tunaninka wulaƙanta ni da kai mata saki uku ba tare da izini na ba, Allah zai barka ne? Hawayen da ke fita fuskarsa cak suka tsaya. Saki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe na saki matata? Ban saki matata ba. Ya ƙarasa magana da ƙarfi tare da dafe kansa. Hatta Momi sai da ta firgita. Kafin su ankara Asim ya fara jiri ya kasa riƙe kanshi. Ya kasa gaba, ya kasa baya. A haka kawai ya yanke jiki ya faɗi tare da mulmulowa daga matattakalar bene. A rikice suka yo kansa, sai dai ina kafin su karasa har ya kawo ƙarshen ƙasa gaba ɗaya. Warwas babu alamar numfashi kuma tare da shi, domin dama bai yi wani nisa sosai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Momi ta ci gaba da nanatawa tare da girgiza shi. Ruƙayya koko a jikinta wata kujera da ke kusa da ita ta haye tare da zuba masa na mujiya kawai tana kallo. Da taimakon direban gidan suka kai shi asibiti, hatta malam da ke nesa da shi da Jummala tare da ɗansu da ya ci sunan malam wato Abubakar, haka suka dira asibiti a lokacin. Sai dai har aka kwana Asim bai dawo daga doguwar suma da ya yi ba. Momi kanta abun ya fara ɗaga mata hankali, musamman ma da ta ga yadda mahaifiyar Ruƙayya ke zubar da hawaye ba ƙaƙƙautawa. Ga kuma ita kanta Ruƙayya ko a jikinta ta maƙi zuwa asibitin bare ta ga halin da ake ciki. Ruƙayya kuwa duk ta shiga halin damuwa domin Junaid ya daina kiranta, in ta kira baya tafiya. Duk ta shiga halin damuwa ta rasa sukuninta, gashi ita dai bata san gidansu ba bare ma ta je. Kamar an ce ta leƙa sai ganin mutum ta yi zaune a harabar gida yana kallonta. Gabanta ne yanke faɗi ganin gida a kulle yake. To ta ina ya shigo? Tamkar wadda ake fisgowa da gudunta ta ƙarasa inda yake tana tambayar yaushe ya zo bata sani ba. Fuskarsa da ta ga alaman jini a bakinsa ya saka ta rikicewa. Babu inda na je, hasali ma tun da Asim ya kore ni ina cikin gidan nan. Tashi mu shiga daga ciki. Babu musu bare jayayya ya kama hannuwan da suka shiga cikin falo. Dije da ke ƙoƙarin shigowa gidan ganin ƙofa da ta yi buɗe bata ɓata lokaci ba ta faɗa cikin falon, abun da ya gani ne ya saka ta fasa ihun da ya ankarar da shi wani ya shiga gidan. A can asibiti ko bayan Momi ta gama ba malam labarin abun da ya faru, tiryan tiryan wani irin gumi ya ji yana wanke mai jiki a lokacin. Tabbas barewar da ta kawo min hari a hanya shine. Ku yi sauri mu je gidan nan, akwai gagarumar matsala. Malam, wace iriyar matsala? Kana nufin barewar da ka bugar ma baki ba barewa ba ce? Jummala ta karasa magana cikin tashin hankali. Tarin da suka ji ya sarƙe Asim ne ya saka su yin kanshi da sauri. Likita ne ya shigo tare da duba shi, sai dai kafin nan sa ankara ya miƙe zaune tare da fisge drip ɗin da ke a jikin hannunsa.
Ku kai ni wurin matata, in ban je ba yanzu komai zai iya faruwa. Riƙe shi suka yi domin dai a tunaninsu zafin ciwo ne ya saka shi zaucewa. Malam ne ya fahimci Asim a cikin hankalinsa yake, tabbas akwai matsala. Gara ma su ɗunguma kawai zuwa gida kawai domin a yi ta ta ƙare. Ba ƙaramin fama suka yi ba kafin na likita ya amince su je gida, amma da sharaɗin dole su dawo ya ƙara duba mara lafiyarsa. Duk irin gudun da direban ke shekawa a saman titi, amma Asim gani yake kamar ma ba gudu ake ba. Ikon Allah shi ya kawo su kwanar gidansu lafiya. Duk da rikicewar da Dije ta yi, hakan bai hana ta kukan kura ta bangaje Junaid da ke riƙe da ɗan kwalin Ruƙayya ba. Maci amana. Me za ka yi mata? Dama manufar da ta saka ka fara soyayya da ita kenan. Momi, kuna ina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ruki, ki tashi! Ta ƙarasa magana tare da girgiza ta da ƙarfi, amma ko alamar motsi ba ta yi ba. Dariyar da yake ce da ita ce ta ƙara firgitar da Dije tare da ƙara tabbatar mata da zargin da ta jima tana yi a kansa. Ƙarya kike yi, ki tona min asiri. Shekara da shekaru ina jiranta ta zo duniya, bayan zuwanta na shafe shekaru ina jiran wannan rana da zan mallake ta. Ki ce wai za ki rusa min buri, ƙarya kike. Yana kaiwa nan ya shaƙi wuyanta, ihun da ta sake ne yayi daidai da shigowar su Asim a cikin gidan. Da gudu ya ƙarasa shigowa tare da yin kukan kura ya warci wuyan Junaid. Me kai mata? Dama na faɗa muku sai da na ce ku zo mu tafi gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ƙarasa magana tamkar zautacce tare da sakin Junaid yana girgiza Ruƙayya da ke kwance ba tare da sanin wanda ma ke akanta a lokacin ba. Haɗa idon da malam ya yi da Junaid ne ya saka shi fasa wata iriyar kururuwa, ba wurinka na zo ba, kada ka shiga sabgar da babu ruwanka. Mamaki ne kama momi, to me abokin Ruƙayya ke yi a cikin ɗaki ga kuma Dija da Ruƙayya da ke some? Bayan harin da ka kawo min hakan bai ishe ka ba sai da ma ka zo wurin baiwar Allah nan da bata ji ba bata gani ba. Me kake nema a gidan nan? Samu ita nake nema, shekara da shekaru na ɓata ina jiran zuwanta wannan duniya. Ka san lokacin da na kwashe ina bautar zuriyar Baushe tun daga kakanninsu har zuwa shi kanshi? A shekara 1000 da ne a duniya cikin bauta nake wannan. Ya nuna samu tare da ci gaba da magana. Ita ce ladar wahalata. A tunaninku don Baushe ya mutu shikenan zuri'ar da ya bari sun ci bulus? Ina bayan ni ku saka a ranku wasu masu neman fansar bautar da suka yi suna nan tafe. Malam, ka karya min alƙadari, burina bai samu ya cika ba har kuka ƙaraso cikin gidan nan. Da a ce na tara da samu ba shakka da kun rasa ta har abada. Domin zan sace ta ne in tafi da ita can wata duniyar a matsayin matata. Abin da ya faɗa shi ya ƙara tunzura Asim tare da ajiye Ruƙayya a gefe. Ya cakumi aljanin nan. Aka fara dambe. Ƙarya kake, da a ce ko ka tafi da hannunta ne ka yi nasarar kamawa, da ko hannunta ne ka yi nasarar kamawa, a nan ni zan zama ajalinka. Da sauri malam ya janyo Asim ya ce rabu da shi, ka dawo cikin hayyacinka kawai. Wannan ba hayaniya ce za ta yi maganin matsalan nan ba. Bawan Allah, shin samu ce ta yi maka laifi da za ku ɗauki fansa a kanta, ko in ce ita ce ta sanya ku bauta na tsawon lokaci? Fashewa da kuka aljanin ya. Haƙiƙa an cutar da mu duka rayuwata na ɓata ne ba tare da yin aure ba. Ta yaya kake tunanin zan ƙyale samu? Ni da kaina na aje takardar saki a matsayin Asim ta yadda momi za ta yadda Asim ya sake ta. Bakin rai bakin fama, samu tawa ce. Ba wanda ya isa ya raba ni da samu, ni kaɗai. Wannan ba hujja ba ce. Ina bin ka a hankali ne domin irin cutarwa da ka ce an yi maka. Amma in ba don haka ba, da yanzu wani zancen ake ba wannan ba. Za ka rabu da ita ko sai na ɗauki mataki a kanka mai kyau? Babu inda za ni. Na gwammaci mutuwata akan in rabu da ita. Jin abin da ya faɗa shi ya hasala malam, karatun da ya fara ne ya saka shi fara ihu yana magiya, amma ina sai da ya tabbatar ya yi laushi kafin ya dakata. Yanzu fa za ka rabu da ita ko sai mun ɗora daga inda muka tsaya? Zan fita, amma ka sani ko ba yau ba wata rana akwai yiwuwar zan dawo. Ganin yadda ya galabaita ya saka malam ya yi mamakin taurin kai irin na jinnu. Malam da kanshi ya fitar da Junaid a tsakiyar gida, su dai sun ji guguwa ta tashi, daga nan malam ɗin ya shigo shi ɗaya. Fashewar da kuka momi ta Baushe ya mutu ya bar jikoki da matsaloli. Ina amfanin aiki da aljanu, wace riba ce a ciki? Malam da kanshi ya kwantar mata da hankali, kada ki bari zuciyarki ta Kwashe ki, ki kasa cinye ƙaddarar da Allah ya aika miki da ita. Sharaɗin iska ne, in dai kan ma za ka yi aiki da shi, to fa har ƙarshen zuriyarka sai ya riƙa bibiya, ba zai bari ba. Farkawar Ruƙayya ce ta saka su suka fara jera mata sannu ba adadi. Zabura ta yi tare da fashewa da kuka tana, "Junaid, ka cuce ni, me kai min haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Bai miki komai ba, domin dai sai da izinin Allah komai yake faruwa, kin ji? Dija tunda ta farka ta firgita jin irin labarin da ta samu, da gaske dai Junaid ba mutum ba ne. Yini malam yayi yana yi musu nasiha da ka ɗinsu suke jin abun da yake faɗa kuma suke amfana da abun da ya faɗa. Sai gab da magariba Dija ta tafi gida ita. Jikin Momi ya yi sanyi, domin haka dole ta ƙyale Asim da matar shi, sai dai duk yadda ya so ta kumshi abun da ya ci. Abun ya cutar ɗakin da ta shige ta mai da ƙofa kawai ta rufe, domin fa bata manta abun da ya faɗa ba. Sumar kanshi ya shafa, wai yau shine Allah ya jarabta da son wata bakaraccen mace wadda a lokacin baya yake jin tsanarta a cikin jininsa. Momi bata bata ta kwanta ita ɗaya ba, domin dai ta tsoratar da lamarin Junaid sosai. Malam kuwa ɗaki aka ba su, kasancewar gidan akwai wadatattun ɗakuna sosai. Ba yadda Momi bata yi ba akan malam ya yi haƙuri ya dawo nan da zama, amma fur ya ce ina da za su tafi 19 na arziki aka haɗa musu. Asim kuwa satin da zai koma ƙasar waje ya kama, don haka shirye-shirye sosai Momi ke yi domin tare zai tafi da matarsa yanzu, in ya so sai ta je can ta ci gaba da karatunta na jami'a. Amma fa ban san course ɗin da take karantawa, kar ku ce min wani wace course take yi, balantana a ce za ta tashi daga nan ta koma. Kasancewar Dija ce kaɗai ƙawarta a tare da Momi suka shiga kasuwa, komai na gyaran jiki sai da aka yi ma wa Ruƙayya, tamkar wata sabuwar amarya haka ta koma, fatan ta laushi tamkar fulawa ko in ce auduga. Can ciki ma an abun nashi sosai, babu abun nan ba abun can ɗin duka dai an haɗa su an yi. Daren da za su tafi Momi da kanta ta zaunar da su tare da yi musu nasiha mai ratsa jiki, musamman Asim domin shine babba. Ruƙayya dai ƙanwata ce ta jini, Asim ban baka ita ba sai da na tabbatar zaka iya riƙe min ita da amana, ko da a bayan idona ne. Ka ji tsoron Allah, ka zame mata uwa, ka zame mata uba, kai har ma da danginta. Na san ko da bayan raina za ka riƙe ta tare da zame mata jigo a cikin rayuwarta. Ba ita ta ƙyale su ba sai da ta ga dare ya tsala ta ce su yi su tafi ya je kwanta. Dakatar da shi mahaifiyar samu ta yi. Na dawo gare ki. Kada ki ga ana ta nanata ya ji tsoron Allah ya kula da ke, ke kuma ki samu ɓullo da rashin arziki. Asim ko da ba ɗan uwanki ba ne, ki duba irin halacci da mahaifiyarsa ta yi miki ba tare da sanin ke wace ce ba. Ruƙayya, ki riƙe amana, kada ki zama ƙazama mai ci da goge baki, kada ki zama kaza. Duk rintsi kada ki butulci ga mijinki, ki bi shi sau da ƙafa, wannan shine alfarmata a gare ki. Kukan da take shi ya haddasa mata ciwon kai, don haka ma daren ranar bata samu ta rantsa ba, musamman ma in ta tuna gobe za ta rabu da Momi da ummanta, sai ta ji wasu hawaye sun hau wanke mata fuska ba adadi. Ƙarfe 9 na safiya airport ta yi musu, hatta Dija ta samu halarta raka su. Ba ƙaramin kuka suka yi ba, domin dai sai da ma suka kusa saka Momi kuka a lokacin, kasancewar yadda suke kuka dole ka ji sun baka tausayi. Ba su suka rabu ba sai da Asim ya ɓamɓare Ruƙayya yana ɗaga musu hannuwa, ba su suka bar wurin ba sai da suka ga tashin jirgi. Tsoro ya hana ta sakin jiki, musamman in ta tuna a saman iska suke shawagi, sai ta ƙara rirriƙe Asim. Dariya yake ce da ita kawai, ba ƙauya ki buɗe idonki ba faɗawa zaki ba. Ya ƙarasa magana yana ɗan dariya. Mai jiran ruwa ba tare da an talga ba harara ta watsa mai, amma ko da wasa ta ƙi ta saki. Tun da suka sauka take kalle-kalle, lallai cike da mamakin ganin yadda garin ya tsaro, ashe dai na zaune bai ga gari ba in ji Hausawa. Bata sakankance da haɗuwar garin ba sai da suka isa gidan da Asim yake, nan fa ta ƙarasa komawa 'yar ƙauye hul. Tun da suka shiga gidan ta kasa sakin jikinta, musamman in ta tuna ita ɗaya ce sai kuma wancan ɗan rainin wayon. Da ƙyar ya samu ta amince za ta yi wanka, sai dai kan yana shiga ya ji ta saka ihu. A gigice faɗa kewayen hannunta ta sakarwa ruwan zafi a maimakon ruwan sanyi. Gigicewar da ta ga Asim ya yi ita ta bata mamaki, domin babu wata ƙonewa da ta yi, ruwan ma fa ba wai zafi ne sosai sosai ba, kuma ma zafin nashi ma ai bai same ta ba, kaɗan ne fa ya ɗiga mata ba.
Ganin yana ƙoƙarin kiran likita ya saka ta dakatar da shi, ta ce a'a. A yinin ranar ba su yi ne a gida ba, fidda ta yi suka shiga gari tun da tana ɗare-ɗare. Tun tana ɗare-ɗare har ta saki jiki ta koma baturiya sak. Rayuwa kenan, yau komai ya zama babu komai. Matsaloli sun warware, damuwa ta juya zuwa farin ciki. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin walwala da kwanciyar hankali. A yanzu Ruƙayya ta amince Asim yana matuƙar ƙaunarta a bayyane. A da rashin sani ne ya saka suka tsani junansu su duka. Ana haka ya samar mata admission a makarantar da yake ƙaro karatu, ita kuma ta shiga aji na ɗaya. A shekaru 4n da suka rage mai, abubuwa da dama sun faru, ciki har da haihuwar Ruƙayya tagwaye duk maza. Momi ba su samu zuwa ba, sai dai kan aka tura musu hoton 'ya'ya, domin a lokacin Ruƙayya ke zana jarabawar ƙarshe ta kammala course ɗin da take karantawa. Wata ɗaya da gama karatunta suka yo ƙasa Najeriya cike da so da ƙaunar juna, yayin da shi ya zama ƙololuwa wurin karatu, ita kuma a yanzu ta samu digiri ɗinta na farko. Alhamdulillah, alhamdulillah, anan na kawo ƙarshen wannan littafin mai suna Jikar Baushe. Abinda ne kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana, abinda muka yi shi daidai, Allah Ubangiji ya samu amfana baki ɗaya mu ni da ku. Masu saurare, suna nasa da Namiji One.